الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور هدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 12 ga watan Sha'aban, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 3 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 65 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 292 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 92, faɗin Allah ta'ala: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ta'ala ce: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Bayan abin da ya gabata na ayoyi wanda suke kunshe da nau'ukan tsoratarwa daban-daban game da abin da ya shafi kafirci da kuma bayanin mummunar makomar kafirai, sai Allah ya biyo bayan wannan da wannan ayar, wanda a ciki za a yi bayani ga masu imani, za a yi musu bayanin hanyar da za ta isar da su zuwa ga yardan Allah. Ana son a nuna musu hanyar da za ta kai su zuwa ga samun yardan Allah da kuma kyakkyawan sakamako da yake wajensa, wanda shine aljanna. Allah ya ce: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Bude wannan ayar da wannan bayanin, aka ce ba za ku samu sakamako ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Bude ayar da wannan bayanin, aka buɗe ayar da bayani akan wani sashi na wasa'ilul bir, wani sashi na hanyoyin da suke kai mutum zuwa ga albir, aka buɗe ayar da shi. Wannan so ake a shelanta cewa shari'o'in musulunci, abubuwan da aka shar'anta a cikin musulunci, suna kai su kawo ne akan abin da ya shafi mihwar na albir. Shari'ar musulunci tana kai ta kawo ne akan wannan kalma ta albir. Sannan lafazin albir ma'ana ce nafsani azim, wani ma'ana ne nafsaniyun azim, wata ma'ana ce da take da alaƙa da ruhi, sannan kuma ma'ana ce wadda take mai girma. Ba wanda yake rushe haƙiƙanin albir ko ya yi watsi da shi face sai wannan ya kai shi zuwa ga tauye wani babban asali daga cikin usul na al-istiqama an-nafsaniya. Idan mutum ya yi ƙoƙarin sakaci da wasa da sha'anin abin da ake cewa albir, ta wannan zai janyo masa tawaya wajen istiƙamarsa akan abin da ya shafi ruhi. Zai zama ruhinsa ba zai zama mustaqim ba akan tafarki, akan sirat wanda yake mustaqim. Da haka ana son mutum ya yi riƙo da sha'anin albirru ɗin nan, san cewa yana da girma, faffaɗar ma'ana ce da take da girman sha'ani a cikin musulunci. Da haka manufar kawo wannan ayar al'amura ne guda biyu. Na farko, at-tahridu alal infaq, a zaburar da kai game da ciyar da dukiya, wa tanwih bi annahu min albir, a kuma shelanta maka cewa Ciyar da dukiya ɗin nan yana daga cikin albir, yana daga cikin albir. Sannan abu na biyu, at-tanwih bil bir, ana kuma son a shelanta maka shi albir ɗin kansa, alladhi al-infaqu khaslatun min khisalihi, wanda shi albir ɗin nan ciyarwa wata ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un albir. Ana son ka gane muhimmancin ciyarwa, ka kuma gane girman sha'anin albirru a cikin abin da ya shafi musulunci. Dangantakar mawqi'in wannan ayar in an danganta da sauran ayoyi da suka gabace ta, ayar da ta gabata idan ka lura ta yi bayani akan cewa waɗanda suka kafirta ba za a karɓa musu ba ko da za su ciyar da cikin wannan ƙasar na zinari. Da za su ɗauki cikin wannan ƙasar na zinari su bayar a matsayin kuɗin fansa, to Allah ba zai karɓa daga gare su ba. To kuma nan sai ake so a bayyana maka, to kai a matsayinka na mumini, me za ka yi wanda zai amfane ka? Menene wanda za ka yi wanda zai amfane ka? Yana daga cikin abin da za ka ciyar da dukiyarka, ko rabin dabino ko tsagin dabino ka ɗauka ka bayar a matsayinka na mumini, zai maka amfani a lahira. Amma kafiri ko daidai da duniyan nan, cikin duniyan nan na zinari ya ɗauka ya bayar a matsayin fansa, ba za a karɓa masa ba. Amma kai mumini, rabin dabino in ka ɗauka ka bayar fi sabilillah, to wannan zai maka amfani a lahira, zai kuma ɗaga martabanka, domin ka aikata ɗaya daga cikin hisalul bir, ka aikata abin da ake cewa albir, wanda gaba ɗayan musulunci yana zagayawa ne akan mihwar na wannan kalmar. Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra. Lan ɗin nan tufidun nafi, tana fa'idantar da korewa, sannan tana juya fi'ili ɗin min alhal ila istiqbal, daga abin da ake ciki a yanzu zuwa ga abin da zai zo nan gaba. Sannan lan ɗin tana yin tasiri akan fi'ilin wajen kawo masa canji, tana canza fi'ilin a zahiri ta sa masa nasaba a ƙarshen sa, fi'ili mudari'i, shi yasa aka ce lan tanala. Da haka tana canza fi'ilin shaklan wa ma'anan, tana canza shakl ɗinsa kuma tana canza ma'anarsa. Canza shakl ɗin saboda tana ciratar da shi daga arraf ila nasb, fi'ili mudari'i marfu'u ne, amma sai ta canza shi ya koma mansub. Canza shi ta ɓangaren ma'ana, takan ciratar da shi daga alhal ila istiqbal, daga abin da ake ciki a yanzu zuwa abin da zai zo nan gaba. Sannan akwai wani wajahi na daban shi ma, wanda shi ne takan ciratar da shi min al-ithbati ila nafi, daga tabbatarwa zuwa ga korewa, shi yasa muka ce tana fa'idantar da annafi. Haka Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra, ay lan tudrukuhu, ba za ku riski albir ba. Lafazin tanalu daga annailu ne, wanda shine isabatu shay'i wal husul alai, samun abu da kuma cin masa. Akan ce da larabci nala yanalu nailan, ma'anansa ya samu, idza asaba shay'a wa wajadahu wa hasala alai, in ya samu abu sai a ce nalahu. Kenan kalmar albir, wato kalmar lan tanalu, ana kore samu ne, ai lan tudrikuhu, ba za ku riski wannan albirri din ba. Shi kuma lafazin albir a asali shine alkhairu wal ata, shine alkhairi da kuma mai al'ata, baiwa da kyauta. Kalma ce mai faɗi, ta ƙunshi dukkan alkhairi ya shigo ƙarƙashin wannan, wanda kyauta da baiwa yana daga cikin abin da ake cewa albir. Daga nan aka samo lafazin birrul walidaini, biyayya ga iyaye, wanda biyayyar shine al-ihsanu ilaihima, mutum ya kyautata wa iyayensa. Kenan albirru a asalinsa huwa alkhairu wal ata, alkhairi da kuma kyauta. Wani lokacin akan haɗa kalmar albirru ɗin da attaqwa, albirru wat taqwa. To in an haɗa su tare sai ya zama ma'anar albir shine fi'lu ta'at, aikata ayyukan da'a. Attaqwa ɗin ta zama ma'ananta ijtinabul muharramat, nisantar abubuwa na haram. Domin shi mutum wato yakan yi ƙoƙari ya kare kansa daga abubuwan da shari'a ta hana, wanda shine attaqwa. Ya yi taka tsantsan, ya nisanci abubuwan da shari'a ta hana, shi aka ce wa taqwa. Kenan in aka ce albirru shine alkhairul kasir wal ata, alkhairi mai yawa da kuma abin da ya shafi kyauta da kyautatawa. Albir kamalul khairi wa shumuluhu fi nau'ihi, kamalar alkhairin Da kuma tattaruwansa ya danganta ne da nau'in albirri ɗin, domin shi alkhairu, lafazin alkhair, abin da ake cewa alheri da Hausa, yakan girmama ta hanyar kaifiya, yakan kuma girmama ta hanyar kammiya, yakan kuma girmama ta hanyar haɗa su gaba ɗaya. Akwai alkhairin da yakan yi girma saboda kaifiyar da aka yi shi. Misali, bazalun nafs fi nasriddin, mutum ya bayar da rayuwarsa don ya taimaki addini. Kaga wannan alkhairi ne wanda girmansa ya girmama, amma ta ɓangaren kaifiya, saboda mutum watakila ku 'yan kaɗan ne, ku je ku haɗu da arna masu yawa. Wannan ya bambanta da kuna da yawa arnan kuma 'yan kaɗan, ko kuma ya zama yawan ku duka ɗaya, su 1000 kuma ku 1000, ko kuma su 800 ku 1000. Ya zama kaga wannan bai zai zama ɗaya ba da wanda ku kuna ku 300, su kuma su suna su 1000. Kaga kaifiyar ba ɗaya ba ne, yadda za ku tunkare su akwai buƙatar jarinta matuƙa, saboda sun linka ku yawa linkin ba linkin. Dan ana duba kaifiya. Sannan akwai ɓangaren abin da yake girmama alkhairin ta ɓangaren kammiya, kamar abin da ya shafi ciyarwa, ciyar da dukiya ga mabukata, ciyar da abinci ga mabukata. Wannan kammiya ake duba, ba kaifiya ba, kammiya. Wanda zai ɗauki 1000 ya bayar ba zai zama ɗaya da wanda zai ɗauki 100 ya bayar ba, suna da bambanci. Akwai kuma inda haɗa su gaba ɗaya ake buƙata, shine al-infaq, wancan ciyar da abinci, wannan kuma al-infaq, infaq fi sabilillah. Shi kuma wannan yana girmama ta hanyar ɓangarorin guda biyu duka, ɓangaren kaifiya ɗin da kammiya. Infaqi ya danganta da kaifiyar yanda inda ka sa dukiyar, da wace kaifiya ka ciyar da dukiyar, kuma da wace kammiya ka bayar, ma'ana yawan adadin da ka bayar. Ana duba ɓangarorin guda biyu, wanda shi yake sa alkhairin ya girmama. Shi ma aljaza'u ala fi'ilil khairi, sakayya da za a yi maka akan aikata alkhairin da ka yi, idan idza balaga kamalal jaza, idan sakayyar ta kai kamalar sakayya, ma'ana an baka cikakken sakamako, to shi ma ana kiransa albir. Shi yasa aka ce lan tanalul birra, ma'ana ba za ku samu cikakken sakamako ba, sakamakon da zai samu kamala, cikakkiyar kamala, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Allah subhanahu wataala ya bayyana mana khisal da yawa na albir. Albirru wato yana da hanyoyi da yawa. Ayat da muka wuce a cikin Suratul Baqara doguwar aya ce, Allah ramba ba sai ka karanto ta ba. Aya ta 177 da Allah ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi zuwa ƙarshe. Kaga da muka bi ta kan ayar mun yi wajen darussa ma wajen biyu ko uku a ciki kafin mu wuce ta. Muna bayani akan dangin abubuwan alkhairi da Allah ya tara a cikin wannan ayar. Duk wannan ana ce musu albir. Da haka ashe albir wato kalma ce wadda take mai faɗi, wadda ta ƙunshi dukkan wani alkhairi da al'ata, ana kiran wannan albir. To Allah ya ce falan tanalu zalik, ba za ku samu wannan alkhairin ba, ba za ku samu cikakken sakamako ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai idan kun ciyar daga abin da kuke so. Hatta ɗin nan lil ghaya ce, wadda tana daga cikin adawatun nasb. Fi'ilin da yake biyo bayan ta yakan zo a matsayin mansub. Faɗin Allah ta'ala da ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, min ɗin nan zai iya ta kasance li bayanil jinsi ce, ta zo ne li bayanil jins dan ta yi bayanin jinsi kawai. Sannan zai iya ta kasance littab'id ce, ta zo ne littab'id. Bambancin da yake tsakanin su, idan muka sanya ta li bayanil jinsi, to yaban zai ƙunshi wanda ya ciyar da, zai ƙunshi hadda wanda ya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya, yaban zai kunshe shi. Idan kuma muka sanya ta littab'id, to yaban zai takaita ne akan wanda ya ciyar da wani sashi na dukiyarsa, banda wanda ya ciyar da duka dukiyar gaba ɗaya. Kuma zai iya yiwa a ce innaha salihatun lil amraini, min ɗin nan tana iya kunsar duka ɓangarorin guda biyu, domin akwai lokacin da at-tasadduqu bi ba'd al-mali afdalu min at-tasadduqi bi kullihi. Akwai lokacin da yin sadaka da wani sashi na dukiyarka ya fi falala fiye da yin sadaka da dukkanin dukiyarka. Akwai kuma lokacin da yin sadaka da dukkanin dukiyarka ya fi falala fiye da yin sadaka da wani sashi na dukiyarka. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan Idan mun zo ƙarshen ayar insha Allah, saɓanin da malamai suka yi akan wannan. Da haka Allah ta'ala ya ce ba za ku samu cikakken sakamako ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wannan kalma ta mimma tuhibbun, ma ɗin nan kaga an kawo shi wato mubham ne kenan, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna min al-mal, har sai kun ciyar daga abin da kuke so na dukiya. Domin Allah ta'ala ya faɗa a wata aya, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so wanda yake mai yawa, so na tarawa. Almalul mahbub, dukiya wadda take a bar ƙauna, tana bambanta bi ikhtilafi ahwalil mutasaddiqin, da bambancin halayyar masu yin sadakar, wa raghabatihim, da kuma kwaɗayinsu ga dukiyar, wasi'atu wa abin nan, wasi'ati sarwatihim, tana yana bambanta daga halayyarsu da kwaɗayinsu game da dukiyar. Wani ya fi wani kwaɗayi, da kuma faffaɗan yawan dukiyar, wani ya fi wani yawan dukiya. Allah ya ba wani dukiya mai yawa ta fi ta wani. To soyayyar takan bambanta da wa'innan bambance-bambancen da muka ambata. Wani halin, wato halinsa ne zai sa ya so abun, saboda halin da yake ciki yana cikin tsananin son abun, saɓanin halin da wani yake ciki mai yiwa ya zama baya cikin tsananin son wannan abu. Mai yiwa abu ɗaya ne, amma ni na fi son shi, na fi son wannan abun fiye da yadda kai kake son shi, saboda me? Ni na fi tsananin buƙatar sa fiye da kai. To kaga halayyar mu daban-daban. Ina da mota, kana da mota misali, sai ya zama ni na fi son mota ta da taka. Me yasa? Saboda na fi ka tsananin buƙatar ta, na fi ka mai tsananin buƙatar ka. Kai kana da motar ka ta aiki da kamfani ya baka, kana zuwa aiki, kaga wannan a ajiye take, sai in ka ga dama ka hauta. Ni kuma ita kaɗai ce, ba ni da ta aiki, kaga na fi ka tsananin. In aka ce kowa ya ba da tashi kyauta, wancan wanda bai da ta aiki, kaga kyautar shi ta fi taka, kai da kana da hanyar da zaka bi, kana da wacce zaka hau ko da ka ba da wannan. Shi kuma in ya bayar sai dai tafiya kafa. Kaga halin ya bambanta ɓangaren ahwal. Haka ɓangaren ragabat, wani ya fi wani tsananin kwaɗayi. To wanda ya fi tsananin kwaɗayin dukiya, kaga shi bayarwansa tana da alaƙa da ƙarfin imaninsa kenan. Haka kuma akwai ɓangaren yawa, wani ya mallaki dukiya mai yawa, da ya ɗauki abu ya bayar bai ma san kowa ya bayar ba. Wani in ya bayar kuma zai kwana a ciki, gidansa zai kwana da yunwa. Haka akwai bambanci. To soyayyar duk takan bambanta da wa'annan bambance-bambancen. To ɗaukar dukiyar ka ciyar dalili ne akan wato ƙoƙarin ɗaukar abin da kake so ka bayar dan Allah. Akwai nuna neman yardan Allah a ciki. Abin da kake tsananin so irin wannan san kuma ka ɗauke shi ka bayar, to wannan yana nuna sakha'in kal wajhillahi ta'ala. Lalle wannan yana da wato ƙoƙarin baiwa da kyauta da kyautatawa dan neman yardan Allah. Sannan a cikin abin da mutum zai yi na ɗaukar dukiyarsa ya ciyar tare da yana tsananin santa, akwai tazkiyatul linnafsi, akwai tsarkake zuciya, akwai tsarkake zuciya min baqiyati ma fihi min ash-shuh, na daga burbushin abin da yake cikin zuciyar na me, na ruwa, wanda Allah ta'ala ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya kiyaye rowar ransa, to wa'annan su ne wanda za su rabauta. Haka a cikin ciyar da dukiyar ashe akwai fada da wannan ɗabi'a ta ruwa, da kuma tsabtace zuciyarka daga ɗabi'ar ruwa da aka ɗabi'antar da zuciya a kai. Mai ɗaukar dukiya ya ciyar, to yana tsabtace zuciyarsa daga wannan mummunar ɗabi'ar. Sannan a cikin yin hakan akwai maslaha ga al'umma wajen sanya soyayyar juna tsakanin masu kuɗi da talakawa, ba mai yi wani hasada, ba mai yi wani keta da sauransu. Zaka ga akwai ƙaunar juna, sannan zaka ga akwai dawamar da 'yan uwantaka ta addinin musulunci a tsakanin juna. Duk wannan maslahohi ne da ake samu sakamakon ciyar da dukiya, ciyar da abin da kake so, ciyarwa daga abin da kake so. Sai dai kamar da muka faɗa, a duk lokacin da dukiyar ka fi tsananin santa a ranka, ka fi tsananin buƙatar ta, to sai ya kasance ciyar da ita shine abin da yake nuna ƙarfin imaninka. A gwargwadon yadda kake tsananin son dukiyar ko kuma kake tsananin buƙatar ta, kuma ka ɗauka ka ciyar da ita tare da hakan, waɗan shi kuma da gwargwadon abin da yin hakan yake nunawa na ƙarfin imanin mutum da kuma tsananin kwaɗayin alkhairi da mutum yake da shi. Domin shi abu Wanda mutum baya da kwaɗayinsa, abinda baka kwaɗayinsa, baka tsananin buƙatarsa, cikin sauƙi zaka iya ɗauka ka bayar da shi ba tare da ka damu ba. Abinda baka tsananin sansa kuma baka tsananin buƙatarsa, buƙatarsa gare shi ba mai tsanani ba ce, to cikin sauƙi zaka iya ɗaukansa ka bayar ba tare da ka samu wata damuwa ba. Amma abin da yake da alaƙa da ranka, yake da alaƙa da zuciyanka, kake son shi so mai tsanani, ko kuma yake taimaka maka taimako mai yawa, shine zaka ga abin da zuciya take tsananin rowa a kansa. Abin da zuciya take so, to shi take rowa da shi. Abin da kake tsananin buƙata, zaka ga shi kake rowa da shi. To idan mutum ya ɗauki wannan abin ya ciyar, tare da yana buƙatarsa, tare da zuciyarsa tana tsananin wato son wannan abun, tare da cewa ransa ya tsananin ya, wato ya alakantu da wannan abun alakantuwa mai tsanani, to da gwargwadon yadda wannan zai kasance dalili akan ƙarfin imanin mutum. Suna cewa la yandafa'ul qawiyyu illa bima huwa aqwa minhu. Ba a tunkuɗe abin da yake da ƙarfi sai da abin da yake yafi shi ƙarfi. Idan ka ajiye dutse kana son ka tunkuɗe shi, to kaga ba za ka ɗauko ƙwai ka ce za ka buga a jikin dutse don ka ture shi ba. Misali, ba za ka ɗauko dutse ka gwara da ƙwai ba. Idan kana son ka ture wani dutse a gidanka da ya tare maka gida, ba za ka ɗauko tsintsiya ka ce za ka ture wannan dutsen da tsintsiya ba. Me za ka nemo? Diga za ka nemo. Sai abin da ya fi dutsen ƙarfi, da shi za ka yi amfani wajen tumɓuke wannan abin da yake da ƙarfi. Da haka ba za ka iya tunkuɗe wannan soyayyar da kake ma wannan dukiyar a zuciyarka ba sai da ƙarfin imani, sai da imanin da ya fi san da kake yi wa dukiyar ƙarfi. Da haka ƙarfin imanin shine zai baka damar iya tunkuɗe wato wannan soyayyar da kake wa dukiyar har ka iya ɗaukan ta ka ciyar. Ashe idan aka ga mutum ya ɗauki abin da yake tsananin so ya ciyar, to wannan dalili ne akan me? Akan ƙarfin imaninsa. Lallai soyayyar da yake yi wa aljanna ta fi son da yake wannan dukiyar. Ka'ida ce usuliyya, suna cewa annama allaqa bi wasfin fa innahu yazdadu wa yanqusu bi hasabi dhalika alwasf. Ko annama ulliqa bi wasfin, duk abin da aka alakanta shi da wani sifa, abin da aka alakanta shi da wata sifa, fa innahu yazdadu wa yanqusu bi hasabi dhalika alwasf, to yakan karu ko ya ragu da gwargwadon wannan sifar da aka alakanta shi da ita. Yakan karu ya abin nan. Zaka an alakanta wato san dukiya, an alakanta wato tsananin san dukiya ga zuciyar mutum. To wannan soyayyar, wato kasancewar dukiyar tana da tsananin alaka da zuciyar mutum, mutum yana tsananin son ta, wato hibbunal mala hubban jamma. To in dai ba wani abu da aka samu wanda yake da tsananin ƙarfi, wanda ya fi wannan soyayyar ƙarfi, wani abu da kake so fiye da yadda kake son dukiyar nan, to ba yanda za a yi ka iya mutum ya iya ɗaukan ta ya ciyar da ita. To sai zama ma'anar ayar lan tanalu haqiqatal bir wa lan tablughu thawabahu aljazil alladhi yusilukum ila ridallah wa ila jannatihi allati addaha li ibadihi salihin illa idza bazaltum mimma tuhibbun. Ce zama a taƙaice ma'anar ayar shine ba za ku samu cikakken sakamako ba, ku isa zuwa ga samun sakayya mafi girma mafi tsokan daga wajen Ubangiji, irin sakayyar da za ta kai ku zuwa ga samun yardan Allah da aljannar Allah, aljannan nan da ya yi tattalinta ga bayansa nagari, sai fa idan kun ciyar daga abin da kuke so na dukiyoyinku, kun ɗauka kun ciyar kuma fi sabilillah, sannan ku samu cikakken sakamako. Saukar wannan ayar, tarihi ya nuna irin yadda salaf suka karɓe ta hannu biyu. Tarihi ya nuna surori da yawa na bazal ɗin salafus salih game da dukiyoyinsu. Tarihi ya sajjala mana, ya bayyana mana yadda magabata suka yi riko da wannan ayar, suka yi aiki da ita. Kuma ba komai yasa suka yi haka ba neman yardan Allah, ba komai yasa suka yi haka ba don su ɗaukaka kalmar Allah. Daga cikin abin da muka samu na tarihi, hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, yake cewa kana Abu Talha aksar al-ansari bil Madinati malan min nakhli. Abu Talha ya kasance ya fi kowa cikin mutanen Madina yawan dukiya na dabinai.
Ya fi su yawan dukiya, dukiya kuma ta dabino. Yace wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayruha, kuma ya kasance mafi soyuwar dukiyarsa zuwa gare shi shi da lambunsa na Bairuha. Lokacin da wannan ayar ta sauka, Abu Talha ya miƙe radiyallahu anhu, sai ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya ma'aiki, ya ma'aikin Allah, lalle Allah ya saukar da wannan ayar ga ta nan, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace wa anna ahabba mali ilayya Bayruha, ni kuma dukiyar da na fi so, dukiyar da ta fi soyuwa zuwa gare ni shine lambuna na Bairuha. Wa kanat nakhlan mustaqbilatan al-masjid, wanda ya kasance lambu ne na dabinai, kuma yana fuskantar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusa yake da masallacin manzon Allah, wanda a cikinsa akwai ruwa mai daɗi, ruwa mai daɗi, wanda manzon Allah yakan zo wani lokaci ya shiga lambun ya ɗiri ruwan ya sha, har ma ya yi wanka da ruwan, saboda ruwa ne masu daɗi. Wanda wannan abin da ma manzon Allah yake yi na ya shiga da lambun ya ɗibi ruwan lambun ya sha ya yi wanka, zai ƙara wa shi Abu Talha san lambun, zai ƙara masa soyayyar wannan lambun. Amma tare da haka ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi ya ce wannan lambun shi na fi so kuma na bayar da shi fi sabilillah. Ya ce fada'aha ya Rasulallah haisu araka Allah, ka sanya wannan lambun ya ma'aikin Allah a inda Allah ya nuna maka. Annabi da ya ji wannan ya ce bakhin bakhin, kalma ce da ake amfani da ita domin nuna wato a sha'awar abu da kuma mamaki akan abu. Annabi ya ce masa bakhin bakhin, zaka malun rabih, zaka malun rabih, wannan dukiya ce mai riba, wannan dukiya ce da ta yi riba. Sannan sai ya ce ara an taj'alaha fil aqrabin, abinda nake gani wannan lambun naka ka sanya shi a cikin danginka, ka raba wa danginka shi wanda suke mabukata. Imam Bukhari ya fitar da hadisin a Kitabul Wasaya, babu man tasaddaqa ila wakilihi summa radda al-wakilu ilaihi, hadisi mai lamba 2658. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Zakah, babu fadl an-nafaqa was sadaqa ala al-aqrabin wal azwaj wal aulad wal walidaini walau kanu mushrikin, hadisi mai lamba 998, hadisi ne muttafaqun alaihi wanda ke Bukhari da Muslim. Abu Talha ya ɗauki wannan lambun ya raba wa danginsa, ya raba shi bani ammihi wa aqaribihi, ciki hada su Hassan bin Sabit da sauransu. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, lam usib malan qattu huwa anfasu indi min sahmi alladhi huwa bi Khaybar. Ban taɓa samun wata dukiya wadda mafi tsada a wajena kamar rabona da na samu na ganima na Khaybar. Da aka ya ce fa mata amurni bihi, to me kake umurta ta in yi da wannan dukiyar? Qala, sai annabi ya ce habbisil asl wa sabbil thamra, ka tsare asalin, sannan abin da lambun ya bayar na 'ya'ya ka bayar da shi fi sabilillah, wanda shi ne abin da ake cewa waƙafi. Kaga shi ne wanda ya fi so, ya tambayi maza ina zai sa shi, maza Allah ya ce to ga hanyar da ya kamata ka sa shi. Wanda wani ya cikin ɗaya yana cikin dalilan da ake kafa hujja da shi wajen shar'antuwar waƙafi. Ɗansa Ibn Umar radiyallahu anhuma ya kasance idza ajabahu shay'un min malihi tasaddaqa bihi, idan wani abu na dukiyansa ya bashi sha'awa sai ya sadaka da shi, yana mai aiki da wannan ayar da Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa yake cewa a taqa Abdullah bin Umar nafi'an maulahu, Abdullah dan Umar ya yanta Nafi'u, wannan wanda muke jin ruwayar hadisin sa da yawa, wanda yake ruwaitowa daga Ibn Umar, ya yanta shi. Wa kana a'tahu abin nan, wa kana a'tahu fihi Abdullah bin Ja'far alf dinar. Abdullah bin Ja'far ya saye shi da dinari 1000, bai sallama ba. Dinari 1000 bai sallama ba. Dinari 20 yake zama nisabi na zakka. Da dinari 1000 ya saye, bai sallama ba, amma kuma ya bayar da shi fi sabilillah. Har Safiya bintu Abi Ubaid take cewa azunnuhu ta'awwala qawluhu ta'ala lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To ina tsammanin sa yayi aiki da wannan ayar ne da Allah ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Haka Zaid bin Haritha, shi ma maula Rasulillah, shi ma ba bar shi a baya ba, shi ma ya tafi abin da ya fi so, shi kuma abin da ya mallaka wanda ya fi so shine wani dokin sa da yake fita yaki da shi.
Wani dokinsa, in ji Ƙurɗubi, mai suna Sabal, sunan dokin Sabalun, shi ne ya ce to ya yi addu'a ce: Allahumma innaka ta'lamu annahu laysa li malun ahabba ilayya min farasi hadha. Ce ya Allah, kai dai ka sani ban mallaki wani abu na dukiya ba wanda na fi so kamar wannan dokin nawa. Shine faja'a biha ila nabi sallama, sai ya zo da wannan godiyar wajen annabi. Faƙala, ya ce: hadha fi sabilillah, na bayar da wannan godiyar fi sabilillah. Sai manzo Allah ya ce: aqbidhu, riƙe shi to a hannunka. To fa ka'anna Zaidan wajada min zalika fi nafsihi. Da annabi ce riƙe, sai ya ji kamar ya dan, annabi sai ya ga kamar ya dan ji wani abu a ransa, ya kawo sadaka kuma an ce ya riƙe kayansa. Sai annabi ya ce: inna Allah qabilaha minka, eh, Allah ya karɓa maka. Ba dai buƙata a karɓa ba, eh, to Allah ya karɓa maka, ya riƙe kayan, Allah ya karɓa maka. Shi yasa Al-Hasan al-Basri rahimahullah yake cewa: innakum lan tanalu ma tuhibbuna illa bi tarki ma tashtahun. Ce ba za ku taɓa samun abin da kuke so ba sai ta hanyar barin abin da kuke tsananin sha'awa, kuke tsananin kwaɗayi. Yace: wala tudrikuna ma ta'maluna illa bis sabri ala ma takrahu. Sannan ya ce kuma ba za ku riski, ba za ku cimma abin da kuke guri ba sai ta hanyar haƙuri akan abin da kuke ƙi. Sai ka haƙura da abin da kake ƙi, sannan ka cimma abin da kake guri. Sannan kuma ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, in ji Hassanul Basari, har sai idan ka bar abin da kake sha'awa. Ka bar abin da kake so, sai ka samu abin da kake so. To haka za mu ga yadda siran magabata take a salafus salih, sun gabatar da duk abin da suka fi so na dukiyoyinsu da wani wannan, har da rayuwarsu gaba ɗaya, don neman kusanci zuwa ga Allah, kuma domin godiya akan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala. Muna daɗa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yarda a gare su. Mazhabun salafus salih ala mazhabun salaf as-salih. To kaga sai a yi koyi da as-salafus salih, sai a yi koyi da su, abin da suke yi na ayyukan alkhairi, ko da ba a zama su 100% ba, a kamanta. Wa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. To amma idan ka dawo ka dibi mu a yanzu, mu masu da'awar salafiyya, zaka ga idan wani abu naka ya baka sha'awa, ya burge ka, ka ji kana son shi, to sai ka je ka samu akwatin ƙarfe, sai ka je ka sa shi a ciki, sai ka sai dan kwado, sai ka kulle. Idan har za ka ɗauki wani abu ka bayar, to sai abin da ka ga ka gaji da shi, ya ishe ka, ka tsane shi, shi za ka ɗauka ka bayar. To kaga wannan da ka ɗauka ka bayar fa shine naka. Wancan da ka sa cikin adaka, a cikin akwatin ƙarfe ka kulle, to na magadanka ne, ba naka ba ne ba, na magadanka ne. Kuma ka yi hakan ne don waccan ruwar da ake magana a kanta. Masu neman lahira su ne waɗanda suke ganin cewa dukiyarsu ita ce wadda suka gabatar, wadda za su je su tarar da ita a can. Shi yasa a lokacin da aka tambayi manzan Allah, ko kuma lokacin da manzan Allah ya tambayi sahabbansa wata rana, ya ce: ayyukum malu warathatihi ahabbu ilaihi min malihi? Wai wane ne daga cikinku dukiyar magadansa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa ta kansa? Ƙalu, suka ce: ya Rasulallah, ma minna ahadun illa wa maluhu ahabbu ilaihi min mali warithihi. Ba wani ɗaya daga cikinmu face dukiyarsa ta fi soyuwa gare shi fiye da dukiyar magadansa, ya fi santa shi ta kan shi fiye da ta magada. Qala, sai ce: fa inna malahu ma qaddama wa malu warithihi ma akhara. Yace to dukiyarsa ita ce wadda ya gabatar, ya bayar sadaka, ya taimaka, wadda zai je ya same ta a can. Wa malu warithihi, dukiyar magadinsa kuwa, ma akhara, wadda ya sa a daka ya kulle, ya sa banki ya kulle da sauransu. To wannan ita ce ta magada. Hadisin Bukhari ya fitar da shi, kitabur riqaq, babu ma qaddama min malihi fa huwa lahu, hadisi mai lamba 6442. Abinda hadisi yake nufi, annaka idza bakhilta bil mali wa abqaitahu, idan kai ruwa da dukiyarka ka ɓoye ta, to fa innaka sawfa tazhabu anhu, to zaka mutu ka bar dukiyar. Wa sawfa yurasu min ba'dika, dukiyar za a gade, har ma mijin matarka shi ma ya dan mori wani abu daga ciki. Mijin matarka shi ma ya zo dan ɗibe, sai ga dama.
Dan shi ma sai matarka ta gada, shi ma ya zo ya aure ta, ita ma ta mutu, shi ma ya gadi abin da ta gada daga wajenka, saboda ka mutu ka bar shi, baka gabatar ba, ka bar a baya, ka bar shi a baya. Amma idan ka ɗauki wani abu na dukiyar ka ciyar, ka bayar sadaka, musamman a watan nan mai tunkarowa na Ramadana, ka ɗauka ka bayar sadaka, to za ka same shi a can gaba, za ka same shi a can gaba a lahira, a inda zai maka amfani. Da ka bai dacewa ga mutum, ko kuma ya dace ga kowane mutum, musamman wanda yake da'awar bin mazhabin salaf, wanda yake bin aƙidar salaf, to ya dace a gare shi ko da so ɗaya ne dan Allah ya ɗana wannan ayar. Ko da so ɗaya ya ɗan ɗana ta, ko so ɗaya ne ya ɗana wannan ayar, ko da so ɗaya ne. Idan wani abu nashi ya ba shi sha'awa, ya burge shi, ya ji yana tsananin son sa, sai ya ɗauke shi ya bayar da shi sadaka fi sabilillah. Kowa ya ƙoƙari ya ɗana wannan, ya ga kuma irin falalar da zai samu a dangance da wannan a ranar gobe kiyama, ya ga irin sakamakon da zai samu akan wannan. Ni ma sai na samu kamusho a ranar gobe kiyama insha Allah. Daka a cikin wannan akwai zaburarwa game da infaqi fi sabilillahi daga abin da mutum ya fi so. Sannan ana nuna cewa ciyar da dukiya daga abin da mutum ya fi so shine yake sa mutum ya samu abin da yake so a lahira, wanda shine aljanna da sakamako wanda yake mai kyau. Sannan ana tabbatar da al'asbab a yayin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da albir, wato abin nan al-infaq sababi ne na me? Na albir, na samun albirru. Ashe abubuwa suna da alaka da sababi. A nan Allah ya mayar da ciyar da dukiya ya zama sababi na samun albir, kamar da Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu albir ba, cikakken sakamako, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Kuma duk abin da kuka ciyar, duk wani abu da kuka ciyar, ko ma menene, to Allah masani ne game da shi. Ma'ana duk wani abu da kuka ɗauka kuka ciyar na daga abin da kuke so da abin da ma ba kwa son, kaɗan ne ko mai yawa, mai tsada ne ko maran tsada, to Allah ya san da shi. Allah ya yi mai ya san da shi. Faɗinsa da ya ce min shay'in, min ɗin nan bayanun ne na maɗin can na kira da ta gabata. Maɗin ita kuma ismu shartin ce, ismu shartin ya dullu alal umum, sai kasance shi umumun ne mubayyanun bi umumil umum. Maɗin shartiya ce da abin da ya biyo abin nan da abin da yake tsakankaninta, wato ko kuma ya zamo a umumi ne da aka bayyana shi da umumin umumi a tattare da maɗin nan shartiya da kuma abin da yake tsakani wanda shine shay'in. Maɗin kaga abin da kuka ciyar, sannan kuma shay'in shi ma kuma gashi ya zo na kira, to sai ya kasance a min ɗin nan ta zo ne don ta yi bayaninsu. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu. Sannan ta kasance aidan amma ce har wa yau. Shay'in din kasancewar ta shay'in din ita ma kuma amma ce, domin nakira ce fi siyaqi shart, nakira fi siyaqi shart tufidu al-umum. Daka Allah ta'ala ce wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk wani abu da kuka ciyar, duk abin da kuka ciyar min shay'in na wani abu, to fa inna Allah bihi alim. Wannan fa'un din da ta zo a cikin jawabu shart rabita ce, rabita ce li jawabi shart fa inna Allah bihi alim. Fadin Allah ta'ala da ya ce fa inna Allah bihi alim, nan an gabatar da aljar wal majrur ala muta'alliqihi, an gabatar da jar wal majrur akan abin da yake muta'alliq nashi. Abin da aka sani a ka'idar larabci, idan aka gabatar da wato gabatar da ma'amul akan amil ɗinsa yana fa'idantar da alhasr. Kenan nan sai mu ce an gabatar da ma'amul ɗin li fa'idatai ne, saboda fa'idodi guda biyu. Dan aka ce fa inna Allaha bihi alim, ba ce fa inna Allaha alimun bihi ba, sai aka ce fa inna Allaha bihi alim. An gabatar da shi saboda fa'idodi, an gabatar da bihi ɗin nan saboda fa'idodi guda biyu. Fa'ida ta farko fa'ida ce lafziyya, saboda lura da fawasil na ayoyin, ana lura da ƙarshen ayoyin, shi yasa aka kawo shi dan a lura da ƙarshen ayoyin. Inda an ce fa inna Allaha alimun bihi, sai zama fawasil din ƙarshen ayoyin ya saba da juna. Amma fa inna Allaha bihi alim sai zama ƙarshen ayoyin ya dace. Fa'ida ta biyu fa'ida ce ma'anawiyya, Wanda shine bayanul i'tina bi hadha al-muqaddam, dan ayi maka bayanin tsananin kulawa da kuma lura da kulawa da za a yi da wannan abin da ka gabatar din, wanda shine dukiyar da ka ɗauka ka ciyar, to lallai za a kula da ita. Kamar Allah subhanahu wata'ala ma ya iyakance iliminsa game da abin da ka ciyar, fa inna Allah bihi alim, kamar shi kaɗai ma ya sani, tare da cewa ya san komai da komai, amma abin da ka ciyar din za ka ce fa inna Allah, game da wannan abin da ka ciyar to Allah masani ne. Ka ce dai ma shi kaɗai ne abin da ya sani. Wanda so ake a nuna lallai abin da ka ciyar din za a bashi cikakkiyar kulawa, za a lura da shi, a kula da shi, a linka maka shi linkin ba linkin. Da haka taqdimul ma'mul a nan yadullu ala al-inaya wal ihtimam bi hadha shay, yana nuni zuwa ga kulawa da kuma ba wannan abin da ka ciyar muhimmanci, wanda mutum ya ɗauka ya ciyar, ko ma menene, ko mai kankantarsa. Amma in kana son cikakken sakamako cikakke, to sai ka bayar da abin da ka fi so, an gane. Amma bayan wannan duk abin da ka ciyar, ko da ba abin da ka fi so din ba ne, matuƙar abu ne da ake buƙata kuma da yake da amfani, yake da kima, to Allah ya san da shi kuma zai baka sakamako akan wannan. Allah ta'ala bai ambaci iliminsa a nan ba, bai ambaci wannan ilimin ma da ya ce fa inna Allah bihi alim, sai dan abin da zai rattabu a kansa na sakayya. Fa inna Allah idza alimahu la yumkinu abadan an yudayyahu. Kamar ana nuna kai in wato tunda har Allah ya riga ya san da shi, ya san shi, to Allah ba zai tozarta shi ba. Allah tunda Allah ya san shi, ya san da shi, to ko ba zai tozarta shi ba. Fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Dukkan wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai gansa, zai ga sakamakonsa. Wanda kuma ya aikata daidai da ƙwayar zarra na sharri zai ga sakamakonsa. Wallahu ta'ala alimun bi kulli shay'in. Daka Allah ta'ala masani ne game da dukkanin komai. A nan sai mu fahimci umumin ilmin lahi azza wajal, gamewar ilimin Allah. Ilimin Allah ya game komai da kowa. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk wani abu da kuka ciyar na wani abu ko ba menene, to Allah ya san da shi. Ilimin Allah ya game komai da komai. Sannan a ciki akwai tabbatar da aljaza, sakayya. Akwai tabbatar da sakayya cewa kowane mutum da a sakanka masa da aikinsa, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. In alkhairi yayi to za a saka masa da shi, in sharri yayi za a saka masa da shi. Za mu fahimci wannan daga faɗin sa fa inna Allah bihi alim. Allah masani ne game da wannan, domin al-murad bi ithbatil ilm, abin da ake nufi da tabbatar da ilimin ithbatu ma yatarattabu alai, so ake a tabbatar da abin da zai rattabu akan ilimin, wanda shine sakayya. Kenan za a yi maka sakayya akan wannan abin da ka ciyar wanda Allah subhanahu wataala ya san da shi. Sannan a ciki akwai nuna halaccin mutum ya ciyar da dukkanin dukiyarsa gaba ɗaya. Wannan gini akan idan mun ɗauki min ɗin ta zo ne lil jinsi, in mun ɗauke shi min ɗin ta zo lil jins, to ya nuna ashe ya halatta mutum ya ciyar da gaba ɗayan dukiyarsa. To sai dai wannan mas'ala ce khilafiyya, mas'ala ce khilafiyya, malamai sun yi saɓani a kanta. Shin mutum wato zai samu lada har ma a yabe shi a shari'ance idan ya ciyar da dukkanin dukiyarsa? Wanne ya fi falala cikin biyun? Mutum ya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya shi ya fi falala, ko kuma ya ciyar da wani sashi ya bar wani sashi shi ya fi falala? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani daga cikin sahabbansa, innaka in tazar warathataka aghniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Yace kai ka bar magadanka mawadata, ka bar su cikin wadata, ka mutu ka bar magadanka cikin wadata, khairun shi yafi alkhairi min an tazarahum ala, fiye da ka bar su talakawa yatakaffafuna an-nas, bayan mutuwarka suna bin mutane suna roƙo. Lokacin da ya zo rasuwa yake tambayar Annabi, zai iya yin sadaka da dukkan dukiyarsa? Ce masa a'a. Zai iya yi da rabi? A'a. Zai iya yi da sulusi? Ce sulusi, to sulusi dai yana da yawa, amma ka sani ka bar wa dukiyanka, ka bar wa magadanka dukiyar da za su gada, shi yafi alkhairi fiye da ka bar su talakawa suna roƙon mutane. Sai manzo Allah ya mayar da ibqa al-mali lil waratha li alla yatakaffafuna an-nas khairan min an yuharramu min al-mal.
A bar dukiyar ga magada domin kada su yi ta yawo suna bara, shi yafi alkhairi fiye da a haramta musu dukiyar a yi sadaka da ita su dawo suna bin mutane suna bara. To wannan idan ya kasance in an danganta da magada, ka bar wa magadanka ya fi alkhairi fiye da ka sadakar ka bar su talakawa suna roƙo. Wa'annan fa magadanka ne, kuma aka ce bar musu ɗin ya fi alkhairi. To ashe min babu aula in ka bar wa kanka, dan kai kafi magadanka a wajenka, ko ba ka ba ne? Kafi magadanka a wajenka, da haka ka bar wa kanka kenan, shi kuma shi yafi alkhairi. Shi min babu aula ka bar wa kanka, kada ka rabe ka haramta wa kanka duka. In har an ce ka bar wa magadanka shi yafi alkhairi fiye da ka hana su su dawo suna bara, to ashe kai ka bar wa kanka shi yafi alkhairi fiye da ka rabe ka bar kanka ba komai, kai din da kanka ka dawo kana bara, bai dace ba. A lokacin da Abu Lubaba, wannan hadisin da muka karanta na innaka intazar warasataka ya tabbata a Bukhari, ya tabbata a Bukhari kitabul Janaiz, babu rasa'in nabi sallallahu Sa'ad bin Khawla, hadisi mai lamba 1295. Haka ya sake rawaito shi Bukhari a kitabu Manaqib al-Ansar, babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amdi, Allahumma amdi li ashabi hijratahum, hadisi mai lamba 3936, hadisi ne tabbatacce. To wannan nabiyin shi kuma hadisin Abu Lubaba, lokacin da ya yi bakance cewa zai yi sadaka da dukkan dukiyansa, ya yi alkawari, Allah na ɗauka maka alkawari zan yi sadaka da dukkan dukiyata. Sai annabi ya ce masa amsik alayka ba'da malik. Da ya zo ya gaya wa manzan Allah, Allah ya ce ka riƙe wani ɓangare na dukiyarka, kada ka sadakar gaba ɗaya. Duk da ya yi bakance, amma annabi ya ce ka rage wani ɓangare, kar ka sadakar gaba ɗaya. Hadisi Imam Nasa'i ya fitar da shi kitabul iman, kitabul ayman wan nuzur, babun fi man nazara an yatasaddaqa bi malihi, hadisi mai lamba 3318. Annabi ya ce masa kar ya rabar da dukiyar gaba ɗaya, sai ya umurce shi ya riƙe wani sashi na dukiyarsa. A cikin hadisin ma ya ce ya yi sadaka da sulusi, ya yi sadaka da sulusi ya bar wa kansa sauran. An gane, sai ya yi sadaka da sulusin, shi ya cika bakancan kenan, sauran ya bar wa kansa. To wa'annan dalilan shi yasa wasu daga cikin malamai suke ganin barin dukiyar, wato barin dukiyar wa kanka, kar ka rabe gaba ɗaya, ka dai sadaka da wani ɓangare ka bar wa kanka wani ɓangare, shi ya fi falala fiye da me, fiye da ka sadakar da dukiyar gaba ɗayanta. To amma daga cikin malamai akwai wanda suke ganin a yabi mutumin da ya yi sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya shine abin da ya fi dacewa. Mutum ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya yi sadaka, shi ya fi zama shayabo. Ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka sadakar, to kai ne wanda ka fi cancanta a yabe ka fiye da wanda ya bar wani ɓangare a gidansa bai rabar gaba ɗaya ba. Suka yi hujja da wani dalili daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zaburar cewa a yi sadaka, mutane su yi sadaka, su yi sadaka, annabi ya yi huɗu ba, sai na Abubakar sai ya zo da dukiyarsa gaba ɗaya, duka dukiyar ya kwaso ya kawo. Sai na Umar shi kuma sai ya zo da rabin dukiyarsa. Sai manzon Allah ya yabi sai na Abubakar, ya ce masa ma za tarakta li ahlika, me ka bar wa iyalinka? Qala, sai ya ce taraktu lahum Allah wa rasulahu, na baro musu Allah da manzansa. Ma'ana dai bai baro komai a gida ba, duk ya kwashe, har na hannun matan duka an amsu, an karɓo, an zo an kawo sadaka fi sabilillah. Wani hadisi Abu Dawud ya rawaito shi a kitabuz zaka, babu rukhsati fi dhalik, hadisi mai lamba 1678. Haka Imam Tirmidhi ya fitar da shi a kitabul manaqib, babu raja'uhu sallallahu an yakuna Abubakar mimman yud'a min jami'i abwabil janna, hadisi mai lamba 3675, hadisi ne wanda yake tabbatacce. Haka suka ce to wannan dalilin kaga ya nuna cewa abin da sayyidina Abubakar yayi yafi abin da Sayyidina Umar yayi. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce daga yau ma ba zai sake gasar sa ba, saboda abin da yayi yafi wanda yayi. Kaga da wannan suka ce wanda ya sadakar da dukiyarsa gaba ɗaya shine wanda ya fi yin abin da ya kamata a yabe shi. To abin da malamai suke cewa abin da yake shine mafi inganci a dangance da wannan matsalar, Cewa al'amarin yana bambanta daga wani zuwa wani. Al'amarin yana bambanta daga wani zuwa wani. Duk wanda ya sani, ya san kansa cewa idan ya yi sadaka da dukkanin dukiyarsa, ba zai je ya kaskantar da kai ga wani ba, ba zai je yana bara yana kaskantar da kai ga wani ba, kuma ya kasance yana da ƙarfin imani da tawakkali ga Allah, sannan kuma yana da sana'a wadda zai yi wadda za ta wadatar da shi daga bara, ko da ya iya faskare ko ya iya gyaran mashin, ya sadakar da dukiyar da shi mai kuɗi ne, yana da shaguna, yana da, sai ya sadakar gaba ɗaya, yanzu ba ko dala, amma dai ya iya gyaran mashin, kaga dai yana da sana'a, ya iya gyaran, zai buɗe gareji, ko ya iya kafinta, ko ya iya faskare, ko wani abu dai irin wannan wanda zai iya kange shi daga me, daga bara. Yana da irin wannan sana'ar da ya san da cewa abin da zai samu a wannan sana'ar zai kange shi daga yin bara. To irin wannan idan ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar, shine wanda ya fi falala, za a yabe shi akan wannan. Haka kuma da za a farlanta cewa halin zai zo, za a shiga cikin wani hali da mutane za su buƙaci dukiya, an shiga cikin wani hali, wani bala'i ya faɗo wa al'umma, mutane suna cikin halin ha'ula'i, sai ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar don a fitar da mutane daga cikin halin da suke ciki, saboda kasancewar mutane suna cikin larura. To shi ma yin sadaka da dukkanin dukiya irin wannan halin ya fi falala. Amma idan mutum yana ji wa kansa tsoro, idan fa ya ɗauki dukiyar nan gaba ɗaya ya bayar, to zai dawo ne ya ci gaba da bara, zai dawo ne ya ci gaba da roƙo yana maula. Ya san da haka ba zai iya haƙuri ba, ba da wani sana'a, ba da cikakken tawakkali, ba da kuma wata sana'a ko da ta hannu ce da za ta iya kare shi daga bara, duka ba da wannan. To da ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya bayar, ya dawo yana bara, to abin da ya fi dacewa gare shi, ko abin da ya fi dacewa da gare shi, ya bar wa kansa wani ɓangare. Domin baya dacewa mutum ya aikata abin da yake mustahabbi ne ya bar abin da yake wajibi. Ciyar da dukiyar gaba ɗaya ba wajibi ba ne, ko wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Ba a ce dole sai ka ɗauki dukiyanka duka ka ciyar ba, amma magana mustahabbi ake yi. Ashe bai kamata mutum ya yi mustahabbi ba ya bar abin da yake wajibi. Menene wajibi? Shine ifa'u nafsihi wa ahlihi, ifa'u nafsihi wa ahlihi. Wannan wajibun ne alai, ya kange mutuncin kansa da iyalansa, wannan wajibi ne a kansa. Wajibi ne a kansa da safe ya kawo kuɗin cefane, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan dole ne, wajibi ne ya ɗauki nauyin kansa da nauyin iyalansa. Idan ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya bayar, gobe babu abin da za a kai yara makaranta, babu abincin da za a ci da safe, ba kaza, ba wata sana'ar da za a je a samo abin da za a zo a ci. To kaga yanzu ya saryar da wannan wajibin, ya tozarta wannan wajibin saboda aikata wani abu na mustahabbi. To wannan kuma kaga bai dace ba. Da aka kasancewarsa yayi, wato kasancewar mutum ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya sadakar, sannan ya dawo yana bara, ko shakka babu wannan kaskantar da kai ne, ya tozarta kansa. Sai zama abin da ya fi zama sahihi, mas'alar takhtalifu bi ikhtilafi al-ahwal wa ikhtilafi al-ashkhas. Mas'alar tana bambanta da bambantuwar halayyar da mutane suka samu kansu akan akai, da kuma bambantuwar su kuma kansu yanayin mutanen, ƙarfin imanin mutum da tawakkalinsa da sauran abubuwa da ya kama da haka. Wanda shine abin da malamai suka tattauna dangance da abin da shafi mas'alar halaccin ciyar da dukiya gaba ɗaya ko kuma rashin halaccin yin haka, ko kuma wanne ya fi a cikin biyu, ya danganta daga yanayin mutum bisa ga ka'idodin da malamai suka ambata. Haka a taƙaice Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun sakamako wanda yake cikakken sakamako ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Abin da kake so ka ɗauka ka ciyar, to nan ne zai sa ka samu cikakken sakamako. Amma wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu ko ma menene ko mai kankantarsa, fa inna Allah bihi alim, to lalle Allah ya san da shi kuma zai baku sakamako a kansa. Sai ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن ينزل التوراة، من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا فاتلوها إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurah qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Wannan ayar suratu Ali Imran aya ta 93 ita ce ayar da za mu tashi daga kanta a karatunmu na farko in Allah ya sa muna cikin masu rai a cikin watan Ramadan mai zuwa insha Allah, domin wannan shine karatunmu na ƙarshe. Shine karatunmu na ƙarshe. Za mu ta yi hutun makaranta kamar da aka sani idan wata ya raba. To za mu dakatar da dai karatuttuka saboda shirye-shiryen Ramadan. Shirye-shiryen Ramadan da kuma wasu ayyuka da muka tara, ana cewa dai sai an zo lokacin hutu, sai an zo lokacin hutu za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To wannan ayyuka da muka tara muna son dai mu samu mu rarrage su kafin zuwan Ramadan insha Allah. Da haka a nan za mu tsaya a karatunmu na yau, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.